Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV tare da ni Binti Umar.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa ci gaban labarin Jikar Yadikko kashi na huɗu. Mom ta ce na siyo mata maganin gudawa. To ai baki san kamas ɗin ba, bani kuɗin na siyo mata. Baba mai gadi ya yi maganar yana miƙa mata hannu. Bata musa ba, ta shiga ƙoƙarin kunce ƙullin da ta yi wa zaninta. Wata tsohuwar jaka ɗaya ta ciro ta miƙa masa. Mamaki sosai baba mai gadi ya yi ganin tsoffin kuɗin da ta basa. Uwar masu gida, Hajiyar ce ta aike ki da wa'annan kuɗin? Aradu ita ce ta aike ni. Bai yarda ba, amma babu yacce ya iya tunda ta ce aikin Hajiya ne. Zama ta yi a kan teburinsa, shi ko ya fita siyo maganin. Hankalinta kasa kwanciya ya yi, har sai da baba mai gadi ya dawo. Tsoronta ɗaya, kar wani ya ganta a lalata mata aiki. Cikin sa'a, har ta karɓi maganin ba wanda ya fito. Aradu he bayan gidan nan ya cika da kashin Hamma Fa'iza. Ta yi maganar tana sakin dariyar mugunta. Kwananta 3 bata samu damar zuba wa Fa'iz maganin gudawar da baba mai gadi ya siyo mata ba. Yau suna kicin, ita da Afanan suna taya Mon aiki. Mon ta kira sa ya shigo ya karya kafin ya fita. Nan take zuciyarta ta yi fes kamar ƙanƙara, musamman da Mon ta yi haɗin salad ta ce wa Afanan ta kai wa Fa'iz dining kafin ya shigo. Sai da suka kammala haɗa abincin, Mon da Afanan suka shiga suka yi wanka, ta samu damar saka maganin da ke cikin rigarta, saboda ko da yaushe ba ta rabo da shi, damar da za ta yi amfani da shi kaɗai take jira. Cikin sauri ta saka maganin ƙwaya 10 cikin salad ɗin bayan ta narka su, ragowar kuma ta saka cikin kofi, kasancewar ta san gidan shi kaɗai ke shan kofi. Misalin ƙarfe 10 suka hallara a teburin cin abinci. Cikin nutsuwa Mon ta zuba wa kowa abin da ransa ke so. Ras ras gaban Abulle ya buga da ɗan ƙarfi ganin Mon ta saka wa su Dadi salad ɗin. Har ga Allah Fa'iz kaɗai ta so ya ci, yanzu ga shi duk sun ci. Ganin tana ƙoƙarin saka mata salad ɗin da har za ta ce a'a sai kuma ta yi shiru saboda kar ta yi tunanin wani abu. Kau da komai ta yi ta fara cin indomi da Momi ta girka mata. Tunda ta zo gidan kullum ita take ci ko gajiya da ita ba ta yi. Ganin yadda take cin abincin tamkar mai cin tsutsa, Fa'iz ya ɗan yamutsa kyakkyawar fuskarsa, ƙazama kawai. Ya yi maganar muryarsa ƙasa-ƙasa tamkar ba shi ya yi ba. Tura baki Abulle ta yi tana jin abincin duk ya fita ranta. Don haka ta tashi ta kama hanyar ɗakin Afanan da ya zama nasu yanzu. Sai da ta ci kuka kafin ta saki dariya tuna maganin da ta saka a cikin abincin. Da farko bata ji daɗin Dadi da su Mon da suka ci abincin ba, amma yanzu ta ji daɗi tunda ɗansu ya zage ta ba su masa faɗa ba. Abulle na barin gurin, Dadi ya kalli Faiz cikin kamilalliyar muryarsa ya ce, "Yaro na, ka daina takura wa mamana don Allah. An samu yanzu ta bar kukan a kai ta gurin Yadikko. Idan ka ci gaba da takura mata za ta iya ƙin zama." "Okay Dad, insha Allah." Kafin wani ya sake yin magana Mon ta ji cikinta ya murɗa. Cikin sauri ta tashi ta shiga ɗakinta. Ko da ta kai ban ɗaki ji take kamar kashin da take ji ya zubo. Mon bata fi minti 3 da tashi ba, Afanan ma ta tashi har da ɗan gudunta. A kan idanun Abulle Afanan ke zare shiga ban ɗaki duk ta jikata cikin ƙanƙanin lokaci. Fat ɗinsa ya koma bayan sun ƙarasa cin abincin shi da Dadi. Kwanciya ya yi kan makeken gadonsa, kasancewar yau Asabar baya zuwa kamfani. Har ya fara bacci, kamar a mafarki ya ji cikinsa na murɗawa. Da ɗan sassarfa ya ƙarasa ban ɗaki. Ya jima sosai kafin ya fito yana sauke ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin zama kan sofa ya ji sabon buƙatar ban ɗaki. Cikin ƙasa da awa ɗaya ya gama jikata. Gudawa yake yi wanda ya wuce misali. Idan ya shiga ban ɗaki baya yin cikakkun mintuna 5 bai sake shiga ba. Tun yana ɗaukar abun wasa har ta kai ga ya fita hayyacinsa. Wayyo Allah na, me yake damuna? Ya yi maganar yana yamutsa kyakkyawar fuskarsa. A ɗaya ɓangaren ma Mon da Afanan sun koma tamkar wa'anda suka yi jinyar shekara. Musamman Afanan da ba wani jikin kirki gare ta ba. Ita kanta Abulle tun tana dariya sai da Afanan ta dawo ba ta tausayi. Ɗakin Mon ta je da niyyar ta gaya mata Afanan ba ta da lafiya. Kwance ta sami Mon a ƙasan ɗakin ta numfashi ma da ƙyar take yin sa. "Mom, ba ki da lafiya ne?" Ta yi maganar tana leƙa fuskar Mom. Ganin ba ta da niyyar yin shiru cikin ƙarfin hali Mom ta ce, "Je ki ki kira mun yayanku." "To," ta amsa jikinta a sanyaye. Kamar wata munafuka ta buɗe ƙofar falon Fa'iz, kanta ta leƙa, ganin baya falon ta shiga, tana ‘yan kalle-kallenta. Tuna halin da ta bar Mon ya saka cikin ɗan sauri ta haura sama, nan ma baya nan. Gabanta na faɗuwa ta buɗe ƙofar ɗakinsa.
Kwance ta same sa kan sofa, daga shi sai gajeren wando. "Hamma Fa'iza, Moma tana kiran ka." Ta yi maganar tana kallon yadda gudawar rana ɗaya ta mayar da shi. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ji wata gudawar. Cikin sauri har da ɗan gudun sai ya shiga ban ɗaki. Kallon sa Abulle ta yi har ya shige, cikin ƙasa da murya ta ce, "Aradu kaɗan ka gani, dan he na rama duk abin da ka min, ai ina lissafi." Ta ƙara maganar tana sakin dariya. Bata ankara ba ya fito, cikin rashin sa'a ya ganta tana dariyar. Yanzu kan ya gano bakin zaren, amma dai a halin da yake ciki ba zai iya komai ba. Zai bar ta har sai ya sami lafiya. Yana ƙoƙarin zama cikinsa ya sake murɗawa, don haka bai zauna ba ya sake komawa ban ɗakin. Sai da ya kusan maya 5 kafin ya samu ya zauna don ya kasa kwanciya. Duk yawon zaryar da Fa'iz ke yi ban ɗaki Abulle na kallon sa. Ko kaɗan bai bata tausayi ba, sai ma dariyar da take yi a ɓoye. Abin da bata sani ba, yana ankare da ita. A halin da yake ciki yanzu, magana ma wahala take masa. "Hamma Fa'iza, Moma tana kiran ka." Ta sake maganar tana kallon Fa'iz da ke ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Ko inda take bai kalla ba, don a yanda yake jin idan ya ƙara saƙon ɗaya zawayin da yake ƙoƙarin riƙewa na iya zubo masa. Tun yana shiga da ƙarfinsa har ta kai ya fara shiga da rarrafe. Aiko jikar ya Dikko aikin yi ya samu, tsabar dariya sai da ta rusuna, bata yi tunanin matakin da zai ɗauka idan ya samu lafiya ba. Tsabar farin ciki manta aiken da Mon ta yi mata ta yi, ganin ya kwanta ƙasan ɗakinsa ta ce, "Hamma Fa'iza, ka je ka yi wanka, aradu duk warin kashi kake yi." Ta ƙara maganar tana ƙoƙarin danna dariyar da ke cinta. Kallo ɗaya za ka yi wa Fa'iz tausayinsa ya kama ka, amma da yake Abulle bata sauke kayanta a gaban Allah ba, ko kaɗan bata ji tausayinsa ba. Sai ma tunanin abin da za ta masa, ta rama zagin da ya mata ɗazu a falon Mon take yi. Dadi yana fita a falon Mon, part ɗinsa ya koma da niyyar ɗaukar wasu documents. Yana fita ofis, sai dai me, yana ƙoƙarin fitowa ya ji cikinsa na murɗa masa, haka ya dinga zariyar shiga ban ɗaki tamkar sabon mai jego. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fita hayyacinsa. Abulle sai da ta gama yi wa Faiz dariya ta fito, tana ƙoƙarin barin part ɗin sai ga Taufik. Da kallon mamaki ya bi ta ganin part ɗin da ta fito, tunanin wace ce ya shiga yi. Ganin ba wanda zai amsa masa ya shiga part ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Kai tsaye ɗakin Faiz ya shiga. Cikin sauri ya ƙarasa shiga, hangosa da ya kwance a ƙasa. Ya san Faiz sosai da ƙyanƙyami, duk abin da zai saka ya kwanta ƙasa ba ƙarami ba ne. Yana ƙoƙarin magana, Faiz ya tashi da rarrafe yake ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Taimaka masa Taufik ya yi ya shigar da shi. Cikin gaggawa ya kira family doctor ɗinsu. Mon ganin sai galabaita take yi Abulle bata dawo ba, ta daure ta ɗauko wayarta. Datto ta kira ta gaya masa ya zo ya duba ta ita da Afanan, dan tana jiyo kukan Afanan daga ɗakinta. Mamaki ne ya kama Datto dan yana gama waya da Dadi Taufik ya kira sa, yanzu kuma ga kiran Mon. Kuma duk abu ɗaya ne, gudawa. Kau da mamakin sai ya cikin ƙanƙanin lokaci ya zo gidan. Part ɗin Mon ya fara shiga dan ya san ko yaya ne sun fi su Dadi jikata kasancewar su mata. Musamman Mon da ta ɗan manyanta. Zaune ya sami Abulle na cin apple, TV kunne tana kallo, sai faman kaɗa kai take yi tamkar ƙadangarwa. "'Yan mata, ina Hajiya da Afanan?" Nan take ta washe baki jin ya kira ta da 'yan mata. Jagora ta masa ɗakin Mon bayan ta je ta sanar da ita ga wani mai kyau nan yana neman ta. Gane Datto ne ya saka Mon ta ce ta je ta shigo da shi. Taimakon gaggawa ya ba wa su Mon kafin ya shiga part ɗin Dadi shi ma ya duba sa, sannan ya yi masa allurar bacci don ya sami wadataccen hutu. Part ɗin Faiz ya shiga wanda ya gama jakata. Shi kansa Taufik da ba shi yake yin zawon ba sai da ya gaji da zariyar shiga ban ɗaki. Taimakon gaggawa ya shiga basa ganin yadda jikinsa ya yi weak sosai, ya saka masa ƙarin ruwa. Taufik bai bar gidan ba sai da jikin Faiz ya yi sauƙi sosai bayan kwana 2. Alhamdulillah, su Dadi sun sami sauƙi sosai kuma babu wanda ya gane Abulle ce ta saka musu maganin gudawa. Jira yake ya sake samun sauƙi ya ɗauki mataki a kanta. A ɗaya ɓangaren Abulle ma tunanin abin da za ta sake masa take yi. Yau ta kama Talata. Tun jiya Litinin Abulle ta fara zuwa makaranta. "Zainab, ki fito kar mu yi latti." Afanan ta yi maganar tana ƙoƙarin shiga mota. Tura baki Abulle ta yi, maimakon ta yi sauri sai kawai ta dinga lanƙwasa jiki. A da dole ga 'yan mata. Tun jiya da ta fara saka kayan makarantar take jin ba kamar ta. Yanda take tafiyar sai ta yi tamkar wata agwagwa. "Boss, wace ce wannan?" Taufik ya yi maganar yana kallon Abulle da ke tafiya har wani lanƙwasa hannu take yi tamkar wata kuturwa. Idanunsa da ke kan wayarsa ya ɗago, nan take ya sake ɗaura fuska tuna irin ƙasƙancin da ta masa. Wai kamar shi yarinyar nan za ta saka wa maganin gudawa shi da iyayensa. Ganin tana ƙoƙarin shiga motar ya kira Afanan cikin dakakkiyar muryarsa.
Da yake basa da tazara daga inda yake. "Gani yaya." "Kira mun yarinyar can." Tunda Afanan ta sanar mata kiran da Faiz ke mata, ƙirjinta ya shiga dukan tara-tara. Da yake ita ma cikakkiyar 'yar hau ce, sai kawai ta dake ta ƙarasa inda suke tsaye. Cewa Afanan yayi ta tafi, shi zai kai Abulle. Bata kawo komai a ranta ba ta shiga mota, baba direba ya ja suka bar Abulle. "Hamma Fa'iza, mu tafi kar na yi latti." Abulle ta yi magana tana yamutsa kyakkyawar fuskarta. Tunda ta fara magana Taufik ya shiga dariya, cikin sigar tsokana ya ce, "Hamma Fa'iza, za mu yi latti." Tsabar ɓacin rai Faiz bai ce komai ba, da yake ya san abin da ya tanadar mata. Shi da kansa ya buɗe mata mota ta shiga, tana rangwaɗa wai ita ga 'yar gayu. Taufik da ke dariya har yanzu ya shiga kujerar mai zaman banza. A maimakon ya kama hanyar makaranta, sai kawai ya yanki titi. Ganin sun yi nisa Abulle ta ce, "Hamma Fa'iza, aradu ba nan bane hanyar. Ai jiya da Moma da daji suka kai ni, ba nisa." Tsabar dariya Taufik sai da ya buge kansa da gaban motar. A fusace Faiz ya faka motar a tsakiyar hanya, cikin hasala ya ce, "Fitar mun a mota." Yayin maganar yana huci tamkar ya haɗiyi kunama. "I'm sorry," Taufik ya faɗa yana ƙoƙarin danna dariyar da ke cinsa. Ba tare da ya ce komai ba ya tashi motar da wani irin azababben gudu. Bai zarce ko ina ba sai gidan zoo. "Fito!" Ya yi maganar yana gyara tsayuwarsa. Cikin mamaki Taufik ke kallon Faiz ganin inda ya kawo su. Danna mamakin sai ya yi bai ce komai ba. Ya dai tsaya ya ga me za su yi a gidan zoo. Wani ma'aikaci ne ya zo suka yi magana da Faiz, nuna masa Abulle ya yi da ta saki baki da hanci tana kallon gurin. Zare idanu Taufik ya yi jin abin da Faiz ya ce. Yana ƙoƙarin magana wata mata ta zo ta kama hannun Abulle. Ita duk a tunaninta yawon buɗe idanu Hamma Fa'iza ya kawo ta. Dan maganar da suka yi da Turanci suka yi. Tafiya mai ɗan nisa wannan matar ta yi da Abulle kafin su fara ganin namun daji. Abulle da ke aikin washe baki, dan ita a ganin ta yawon ganin gari Hamma Fa'iza ya kawo ta. Har ta fara tunanin bata kyauta masa ba da ta saka masa maganin gudawa. Shi ita ce bata fahimce sa ba, yana da kirki. Sai dai me kukan zaki ne ya dawo da ita tunanin da ta tafi ɗakin gari. Tun da Dada ya sanar wa Ya Dukku Faiz ya tafi da Abulle, suka yi hannun riga da kwanciyar hankali. Dan Ya Dukku tankar mai taɓin ƙwaƙwalwa ta dawo musu. Har ta kai ga Dada baya bari su haɗu. Idan ya yi sallar subahin baya dawowa gidan, daga can yake tafiya kiwo. Duk da ba shi ke kiwon ba, amma kan azabar Ya Dukku ya karɓi wasu daga cikin shanayen ya fita da su. Baya dawowa sai gurin magarib. Idan ya dawo baya ma shiga gidan sai bayan sallar isha, lokacin Ya Dukku ta jima da yin bacci. Bayan ta sauke wa Hansai masifa, da ta gane hakan sai ta nuna masa duk wanda ya haife ka ya fi ka dabara. Da rana ta kwanta ta yi bacci, da daddare kuma ta ƙi yin bacci. Tana ji lokacin da ya shigo ta fito ta dinga tujara har da cewa idan bai kai ta ta dawo da Abullanta ba, bata yafe masa nononta da ya sha ba. Kuma shi ma Mamman ɗin sai ya saka 'yan sanda sun kama Faiz tunda ya zama ɗan kidnapping. Babu yacce Dada ya iya, washe gari tun da uwar safiya Ya Dukku ta tasa su a gaba suka kama hanyar Kebbi.